Gaskiyar al'amari, makircin Amurka ga musulman Najeriya da kuma ƙasar Najeriya baki ɗaya. Idan muka duba, tun bayan ɓarkewar ta'addanci a shekara ta 2009, wasu kafafen watsa labarai na ƙasashen yamma, musamman a Amurka, suka fara yaɗa labarai cewa wai musulmi na kashe Kiristoci a Najeriya. Wannan labari ba gaskiya ba ne, duniya ta sani makirci ne. Domin bincike ya nuna cewa mafi yawancin waɗanda ta'addancin Boko Haram da na 'yan ta'adda ya rutsa da su a yankin arewa maso gabas, musamman a Borno, Yobe, Bauchi, Adamawa, dukkansu musulmai ne waɗanda ake samun su ana kashe su a masallatai, a kasuwanninsu, a gidajensu, har ma da makarantunsu. Amma Amurka da wasu ƙasashen Turai suna amfani da wannan zargi ne domin su samu hujja su tsoma baki cikin harkokin cikin gida na Najeriya, wato su keta alfarman Najeriya, wanda ake kira sovereignty of a nation, wato haƙƙi na Najeriya suke ketawa, suke yi mata katsalandan. Hakan yana cikin dabararsu ta abin da ake kira divide and rule, wato a raba kawunan jama'a domin a ci moriyar rikicin da aka ƙirƙirar musu, a haɗa kan mutane, a gwara su su dinga rikici, suna rikici ana gefe ana ɗebe arzikin da suke da shi. Idan suka iya sa musulmi da Kirista su zama abokan gaba, to su ne za su ci ribar al'amarin, musamman ta hanyar tattalin arziki. Mu tuna da abin da ya faru a Iraki mana a shekara ta 2003. Gwamnatin Amurka ta yi ikirarin cewa wai gwamnatin Saddam Hussein tana ƙera makaman nukiliya, weapons of mass destruction kenan. Wannan zargi shi Amurka ta riƙe a matsayin hujja. Bayan shekaru suka riƙe shi a matsayin hujja, da ƙarshe suka afkawa Iraki, suka tagayyara ƙasar, suka cire Saddam Hussein daga shugaban ƙasa, suka kashe al'ummar ƙasar dubannai. Bayan wasu shekaru kuma su kansu Amurkan suka fito suna cewa ba su samu wata shaidar tabbacin cewar akwai makamin nukiliya da Saddam Hussein yake ƙera ba. Amma lokacin tuni an riga an lalata ƙasar Iraki, an kashe dubban mutane, an kifar da gwamnati. Amma Amurka ta san dama ƙarya take, shiri ne ta shirya domin ta cimma wani muradinta a ƙasar Iraki, ta fake da wannan. Haka ma idan muka duba a Libya, Amurka ta yaɗa labari cewa gwamnatin Muammar Gaddafi tana zaluntar jama'a. Daga baya suka tura jiragen yaƙi na NATO suka shiga cikin rikici, suka haɗa al'ummar ƙasar Libya rikici da shugabansu Muammar Gaddafi wanda yake ba su kulawa. Aka yi ta rikici, Amurka ta yi amfani da sojojin NATO aka rusa ƙasar Libya, kuma an kashe Gaddafi, ƙasar ta watse. Har yanzu rikici bai ƙare ba. Daga ƙasar da ke daga ci gaban tattalin arziki, yanzu ta zama ƙasa cike da talauci da tashin hankali. Haka idan muka duba Afghanistan ma, Amurka ta shiga da ikirarin cewa tana yaƙi da ta'addanci bayan harin da aka kai na September 11. Amma a ƙarshe bayan shekaru 20 suka bar ƙasar da yaƙi, talauci da wahala. Sannan suka amince cewa ba su cimma burin da suka ayyana na za su cimma a nan Afghanistan ɗin ba. Dole suka haƙura suka bar 'yan Taliban. Yanzu haka 'yan Taliban ne da gwamnati a ƙasar Afghanistan. Yanzu irin wannan makirci Amurka take son kawo wa Najeriya. Ana amfani da kafafen labarai domin a nuna cewa musulmai ne matsalar ƙasar, a yadda ake son a raba kawunan 'yan Najeriya. Idan aka bari wannan labari ya yaɗu, zai iya zama hujjar tsoma bakin ƙasashen waje cikin harkokin cikin gida na Najeriya, kamar yadda su Turawa, musamman Amurka, suka yi a Iraki da Libya, suka rusa waɗannan ƙasashe. To musulmai ya kamata su tashi tsaye wajen fahimtar gaskiya da ƙaryata labaran da ake yaɗawa. A kowane lokaci a duba gaskiya kafin a yarda da labari, a kuma kasance masu haƙuri, zaman lafiya da adalci na mu'amala da sauran 'yan ƙasa. Ya zama dole mu al'ummar musulmai da Kiristoci mu fahimci cewa makircin ƙasashen waje ba na wani ɓangare ɗaya ba ne, duka al'ummar Najeriya ake son a rushe. Idan muka zauna lafiya, muka gina Najeriya tare, to duk wata ƙarya da farfaganda za ta mutu da kanta. Don haka ya kamata mu farka, mu.
Mu gane cewa gaskiya tana bayyana kai tsaye. Musulmai ba su suke kashe Kiristoci a Najeriya ba, kuma ba su san da haka ba. Kuma wannan magana da ake faɗa cewar ana kashe Kiristoci ƙarya ce. Tabbas wasu bara gurbin Kiristoci ne suke haɗa kai da Amurka domin a yaƙi Musulmai da Musulunci a Najeriya. Daga ƙarshe kuma Amurkan ta amfani da wannan dama ta jefa Najeriya cikin rikici wanda zai jefa ƙasar cikin masifa. 'Yan ƙasa suna kashe kansu, ana cikin masifa, su kuma Amurka suna kwashe arzikin Najeriya na mai da gwal da sauran albarkatun ƙasa, suna kaiwa ƙasashensu, suna gina ƙasashensu, kamar yadda suka haɗa rikici a ƙasashe irin su Congo da irin Sudan yanzu da ake rikici. Wannan abu shi Amurka take so ta yi. Saboda haka kira ga Kiristocin Najeriya su sani Amurka ba ƙaunarsu take ba, kuma ba za ta taɓa ƙaunarsu ba. Za ta yi amfani ne da wannan al'amari ta nuna musu kamar tana son su, amma wallahi daga ƙarshe abin sai ya fi musu ciwo. Mu dai muna roƙon Allah ya bayyana gaskiya, Allah ya ba Musulunci kariya, ya kare Musulmi a duk inda suke, domin kuwa Musulunci da Musulmai suna ƙaunar zaman lafiya. Addinin Musulunci addinin zaman lafiya ne, Musulmai masu son zaman lafiya ne. Muna roƙon Allah ya ba wa Najeriya ƙasar mu kariya, ya kuma kare mutuncinmu da imaninmu. Assalamu alaikum.